Al'umma saboda yanayin sanyi da ake ciki a yanzu. Amma ma fa'alal jalilu fa huwal jamilu, abinda Allah ya kaddara shine mai kyau. Amma na nemi wata alfarma, kar tashinmu ya zama shine kamar yadda aka saba a ce an tashi a maulidi. Zama ne na jaddada ‘yan uwantaka ta musulunci, zama ne na sada zumunci tsakanin al'ummar manzan Allah, zama ne na ƙara raya ‘yan uwantaka ta addini, wanda a jiya na faɗa kuma yau ma ina maimaitawa. Shi a ziyarci juna don Allah, a gudanar da wata munasaba ta alkhairi, wannan wani abu ne wanda a ƙarƙashinsa akwai ɗimbin alkhairi ba ɗan ƙarami ba. Ya zama a cikin halittun da Allah ya ƙaga akwai wani cikin mutane da kake shauƙin saduwa da shi, shi ma yana shauƙin saduwa da kai a cikin aiki na alkhairi. To wannan abin da za a yi alfahari da shi ne, ba don komai ba. Dole yana daga abin da za a yi hisabi da shi ranar alkiyama, dangantakar da take tsakaninku. Menene ya haɗa ta? Menene ya haɗa ku? Dole za ku yi magana. Abin da ya haɗa ku ƙaunar manzan Allah ce. A ina kuka san juna? A cikin sha'anin hidimta wa manzan Allah muka san juna. To wannan kadai zai zama sai da gabawa akan cewa a rayuwarsa ya halarci gudanar da alkhairi, har ya yi abota da mutanen alkhairi, wanda mun sani Alƙur'ani ya tabbatar mana dukkan masoyan juna a ranar alkiyama suna kyamar junansu, sai dai waɗanda suka so junansu don Allah. Al'akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun. Hakanan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana almar'u ala dini kalili. To yan uwantakan nan shi yasa aka ware mata mahalli a inuwar al'arshi. Mutanen da suka so junansu don Allah suna da mahalli a ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar alkiyama. To irin wannan sirri da ake samu cikin haɗuwa, wani sirri ne da za a iya cewa wurdi ba zai iya baka shi ba. Wannan ta sa bayan Allah suke maganar mulaqatul ikwani khairun min qira'atil awrati. Ka haɗu da ƴan uwanka na Allah har ya fi a ce ka zauna kana jan wurdi, saboda cikin haɗuwa akwai yi wa juna madadi. Kun haɗu da junanku, kun ga fuskokinku. Idan da kun shagalta da rayuwar duniya, to yanzu idan kun haɗu, abin da ya haɗa kuɗin nan shi za a tuna. Yanzu da muka haɗu nan an yi zikiri, an yi salati ga manzan Allah, an jaddada alaƙa cikin san Allah da san manzan Allah. Irin wannan wani bai rabauta da shi ba kwata-kwata. Bai da wani ɗan uwa na Allah in dai ba wanda harkokin duniya suka haɗa shi ba, ba shi da wani wanda business ɗin da ya haɗa shi da shi harkar Allah ce, ba shi da shi. To lalle wannan haɗuwa ce da za mu yi alfahari da ita. Ita kuma haɗuwar da za a yi bita a cikin al'amarin Sayyiduna Rasulullahi, wata haɗuwa ce da ya kamata mu kyautata mu'amala da ita a wannan zamanin. Abin da ya sa Sayyidina Rasulullahi annabi ne na lokacin da yake a zahiri, annabi ne na lokacin da ya zama bayan wafatinsa. Wannan tasa a irin wannan zamanin, mutumin zamanin yana buƙatar ya ji tsaftatacciyar sira wanda take tattare da saƙonni na mu'amala a rayuwa, kamar sirar manzan Allah, wanda madubi ce ga dukkan masoya annabi su je da tsarin rayuwa yake. Sannan kuma nusarwa ta sallallahu alaihi wasallam nusarwa ce da take ɗora musulmi akan manhajin da ya dace. Wannan ta sa manya-manyan bayan Allah kullum suke sabunta wannan tsarin. Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Yas, duk shekara idan aka zo maulidi, bayan abin da aka saba na shekara, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana da tsarin gabatar da huɗuba ta shekara. Huɗuban nan a cikinta babu komi sai saƙon musulunci da saƙon jan hankali da daidaita wa mutane addininsu. A duk da ba zan tsawaita ba, amma ina so in ja hankalinmu. Yau muna cikin wani zamani, zamanin da Sayyidina Rasulullahi ya ba da labarinsa, zamani da zai cika da fitintunu, zamanin da jagorori a zamanin za su zama ba ma'abota ilimi ba ne. Har za mu je hadisin Bukhari yana cewa inna Allaha la yantazi'ul ilma minan nasi intiza'an, walakin yantazi'uhu biqabdil ulama, hatta idza lam yabqa aliman ittakaza an-nasu ru'asa juhalan fa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzon Allah ya ce Allah ba zai ɗauke ilimi a cikin mutane tashi ɗaya ba. Allah yana ɗaukewa ilimi da ɗaukewar malamai, har sai ya zama babu malamai, saura mutanen da suke jahilai. Sai mutane su yi riko da waɗansu jagorori jahilai, su dinga ba su fatawa akan jahilci, su ɓata su kuma ɓatar da su. Su waɗanda suke sauraron su suna ganin cewa malamai ne, amma manzon Allah ce ba malamai ba ne. Saboda me? Akwai bambanci tsakanin ilimi da karatu. Mutum zai iya zama mai karatu amma ba mai ilimi ba. Shi ilimi na gari ilimi ne da gabbai suke ba da labarinsa kafin harshe. Ilimi na gari gabbai suke ba da labarinsa kafin harshe ba da labarinsa. Shi yasa za ka samu mutum mai zaƙin murya a wajen karatu, mai iya jawabi wajen isar da saƙo, amma ba malami ba ne. Lokacin da manzan Allah zai siffanta fitinannu a ƙarshen zamani, cewa ya yi ya na min khairi ƙaulil bariya, irin maganarsu magana ce ta mafi alkhairin talikai gaba ɗaya. Ko dai ya zama magana ta manzan Allah ce, ko ku in ka auna maganarsu da maganar waninsu, to sun fi waninsu iya magana. Ma'aiki ya ce ya ƙara'unar ƙur'an, gwanayen karatun ƙur'ani ne, amma bai zuwa maƙogaransu. Kaga anan za ka bambance tsakanin karatu da me? Da ilimi. Shi ko mai ilimi, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Ko kuwa Wala ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ba ita ba. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba. Mukula, akwai alim qari, akwai kuma alim rabbani. Alim rabbani gashi na an faɗa mana, walakin kunu rabbaniyina, abin nufi walakin kunu amilina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, ku zama masu aiki da abin da kuke karantawa a cikin littafi. Har hadisin al-Imam Tirmidhi yana cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda yayi aiki, shehi barka da fitowa, sannun ku dai, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya. Wanda ya yi aiki da abin da ya karanta, Allah zai gadar masa ilimin abin da bai sani ba. Wanda ya yi aiki da abin da ya sani, Allah zai gadar masa sanin abin da bai sani ba. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ji tsoron Allah sai Allah ya ilmantar da ku abinda mutane ba sani ba. Za ka iya karanta karatu, amma ilimin fahimtar karatu kuma sai malami. Shi ne ya sa mutum biyu za su karanta abu iri ɗaya, Allah ya kimsawa mai ilimin cikinsu fahimtar saƙon, marar ilimin kuma sai ya zama bai riski abin da ake nufi ba. ‘Yan uwa, halin da muke ciki a yanzu, ladabi na ilimi wanda mun sani bayan Allah a da ba ka fara karatu sai a ce sai ka sa Ta'alimul Muta'allim. To yanzu ba sa Ta'alimul Muta'allim din ba, mai koyar da kai Ta'alimul Muta'allim din masu yawa da wani. Saboda me? Sun zaɓi sa littafin Ta'alimul Muta'allim ko Ayyuhal Walad na al-Imamul Ghazali. Sun zaɓi sa wa'annan littattafan don koya wa mutane ladduban karatu. Amma a zamanin da ba littafin, ba littafi za a baka ba, sai a je a sa ka ka je gaban malami mai ladabi ka koyi ladabin karatu. Imamu Malik lokacin da zai fara karatu, mahaifiyarsa da ta ga ya sa kaya zai tafi makaranta, ta ce masa a'a, tun da ka zuciya za ka je ka nemi ilimi, to ba ilimin za ka fara ɗauka ba. In talik ila Rabi'ata bin Abi Abdurrahman fata'allam adabal ilmi qabla al-ilm. Ka je ka wajen Rabi'a ɗan Abi Abdurrahman ka fara koyon ladduban karatu kafin karatun. Ashe akwai karatu, akwai kuma mai ladduban karatu. Wanda ya sami ilimi ta tsari mai kyau na ladabi, to ba yadda za a yi tsarin karantarwarsa ya yi daidai da wanda bai sami ilimi ba. A yanzu a wannan zamanin akwai wata zakira abar dariya, abar dariya sosai, har a mambari kuma za ka ji ta. Idan ana maganar ilimi sai ka ji an ce aiwa ne ba dakta ba ne. To menene dakta? Yanzu a ilimin addini dakta ma'auni ne? Ko ka ji an ce aiwa ne dakta ne a larabci, kasancewar ba dakta ba ne a ilimin hadisi, to bai kamata ya maganar ilimin hadisi ba. Duk ga sunan mutane ana ce musu profesan hadisi. Wani idan ka sa shi a gaba ka ce masa ya jero maka kutub, ya jera ma abuwa firisa ta Sahihul Bukhari, ba wai ya kawo Bukarin da ka ba, ya kawo ma fihirsa kwantan na littafin, ya faɗa maka daga kitabi a cikin kitabi kaza babi wani babi da wani babi ne.
Wani ko na kitabi ɗaya ba zai iya kawo ma ba, amma a makaranta an mar promotion, shi professor ne. So don haka dan kana professor a ilimin hadisi, wannan baya nufin ka fahimci ilimin hadisi. Mu abin da muka sani, ilimin addini ba a jami'a ake koyansa ba, ilimin addini a gaban malamai ake koyansa. To jahilci ya sa yau wai suna kallon cewa ka samu mutum kawai da ya je wata jami'a ya dawo ana ce masa daktan hadisi. Wallahi wani daktan hadisin ba zai iya kawo arba'una da ka ba. Arba'una hadis ka tsare shi, ya kai dakta, kawo mana haddar arba'una, wallahi ba zai kawo ba. Kuma ya zo yana kallon wanda ya haddace Bukari da Muslim a matsayin shi ba a bakin komai yake ba, dan shi ba dakta ba ne. Kaga wannan shirme ne, shirme ne, shirme ne a ce an baka title ɗin kai dakta ne ko prof ne ko wani abu, in dai ba ilimin abin a tare da kai. Shi ko ilimin addini kawai na wanda ya yi ne a gaban waɗanda suka iya. An fahimce ni? Ilimin addini har yau idan ka je wajen malamai masana, idan ka karanta Bukari gabansu, to in Allah ya da malamin nan idan yana da ijazar Bukari, zai ce ma malami na malam wane ya koya min Bukari, shi ma malaminsa malam wane ya koya masa, shi ma malam wane ya koya masa, haka haka sai ya kai ma har kan shi Imamul Bukhari din. To wannan akwai profesan hadisi da ya fi shi? Shi fa yana faɗa ma Bukari ya koya, kamar Bukari ne koya masa, dan ba a titi ya tsinci ilimin ba. Malamin da ya koya masa ga sunan wanda ya koya masa, wanda ya koya masa shi ma ga sunan wanda ya koya masa, ga inda ya koya masa, haka sai ya kai ka har kan mawallafin littafin. Akwai malamin da ya fi shi? To amma lalacewar zamani, matasa sai ka ji ana sha'awar a ji an ce wane dakta wane ne. Inna Allah la yantazi'u al-ilma minan nasi intiza'an, walakin yantazi'u, ko la yaqbidu al-ilma minan nasi walakin yaqbiduhu bi qabdi ulama. Idan malamai sun tafi, sai kaga an riƙe wasu mutane jahilai a matsayin su ne malamai, kuma su tabbatar da mutane. Ba shi yasa ka ji mai talimi yana alaikum bil atiki ba, ina horonku da neman tsofin littattafai. Sau da yawa yanzu littafin da zaka ga an zo an sa ma a masallaci, la'alla hand out sai wani malami ya rubuta a wata jami'a, shikenan an maida ta littafi. Wa'yancan littattafan da ake gani na jiya, wani littafin idan ka ji yanzu, misali ka ɗauki littafin Risala, Risala ta Abi Zaid al-Qayrawani. Risalan nan mece ce? Kai da jin sunan littafin za ka yi mamaki, littafin fikewa an sa mai suna Risala. Me yasa ma aka sa mai Risala? Wannan littafin ba wai littafi ne da malami ya shiga ɗaki yana nemowa mujalladi na kaza, shafi na kaza, yana kwaba ba. A'a, wasiƙa ce, reply ne na wasiƙa. Wasiƙa ba shine risala ba. Malami ne ɗalibansa suka yi karatun Ƙur'ani, suka yi hadda, sai ya ce amma kafin yaran nan su koma gida a matsayin mahaddata Ƙur'ani, dama za ka ɗan rubuto min wani abu in koya musu su sami ilimin addininsu kuma na ibada. To shine da ya ga wasiƙar, sai ya rubuta masa amsar wasiƙarsa cewar idan kana so ka karantar da yaranka ɗan abu na farko na ibada, to ga amsa. Sai ya rubuta masa risala, wasiƙa. Shine aka yi reply ɗin waccan wasiƙar da shi. Wannan shine littafin Risala da ake karantawa a yanzu, wanda ana faɗi a ƙissarsa an ce da ya rubuta cewa idan Allah ya nufa da littafin, ga wasiƙan nan ya sa ta a ruwa, ta je ta garin, idan an je garin wani ya ɗauka ya kawai malamin. Haka ya sa ta a ƙoƙo ruwa har ta zo bakin garin, wani yana wanka ya gani ya ɗauka, kawai sai ga an rubuta malam wani aka aiko wasiƙa.
Ya ɗauka ya kai masa, shi ko malamin ya buɗe ga saƙon wasiƙarsa ne, amsar wasiƙarsa ne da ya aika wa shi Abi Zaidin, aka kawo masa ita a matsayin littafin da zai karantar da almajiransa. Dan Allah, yau ina irin waɗannan malaman suke? Ka duba ka ji fa, an ce mawallafin Muhtasar sai ya je yaƙi ya dawo da rana, da daddare ke samun inda ɗan lokacin da zai rubuta littafin. Yana so ya taƙaice jawabi akan mazhabar Malikiya, shine wallafa littafin Muhtasar. Ga littattafai nan da yawan gaske, idan ka koma tarihin yadda aka rubuta su, za ka ji an rubuta su da ikilasi da tsoron Allah da tsantsani. Amma haka za a wayi gari wani wanda bai da albarka zai ɗau littafin nan, zai faɗi kalma mara daɗi a kansa, zai ma faɗa wa masu littafin baƙar kalma saboda ya gano wani abu da bai masa ba. ‘Yan uwa, mu sani abin da yau matasa suka ɗauka ilimi, musamman na addini, a yau abu ne mai matuƙar haɗarin gaske. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu kara zuba ba, sai da ya haska mana haƙiƙanin halin da za mu shiga gabaki ɗaya. Sai sa idan mai waƙa ta yi waƙa ta ce manzan Allah ya alamu ma fil gadi, ya san abin da zai faru a gobe, manzan Allah ya mata tsawa, ya ce mata karki ƙara faɗa wannan, ai siffar Allah ce. To ababun tawadu'u ne. Amma wata goban ce bai bamu labari ba sallallahu alaihi wasallam? Wata goban ce bai faɗa wasu Huzaifatu bin al-Yamani ba? Ga hadisin Muslim yana bamu labari, yace a zama ɗaya ya faɗa musu shekaran jiya da jiya da yau da goban. A zama ɗaya ya hau mumbari tun bayan asuba ya fara karatu, yana faɗa musu me ya faru jiya, tun daga farkon halitta, me Allah ya fara halitta, daga nan me ya faru, me ya faru. Bai tsaya ba har azahar ta yi, har azahar ta yi, aka yi sallar azahar, an yi tsammanin zai ce a tafi gida, sai aka ga ya ƙara hayewa kan mambari ya ci gaba sallallahu alaihi wasallam. Har la'asar ta yi, da la'asar ta yi an yi tsammanin zai ce kowa ya koma gida, sai aka ga ya ƙara hayewa mambari. Har magariba ta yi, tun bayan asuba har bayan sallar magariba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kan mambari yana karantar da sahabbansa. Huzaifatu bin Yamani aka ce masa, to me koya muku?